Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, kowa ya je yi verifying na Avacoin ɗinsa, Grass ɗinsa. So, za ka zo wajen profile ɗinka a nan ƙasa, gashi nan, sai ka taɓa shi. So, bayan ka zo ga wajen email ɗinka, sai ka taɓa kan shi. So, email ɗin da ka san ka yi amfani da shi, gashi nan za ka gan shi, sai ka danna send verification. So, sai ka je cikin Gmail ɗinka. So gashi nan, "Welcome to Grass Yusuf One. We are sending you this email because you created a Grass account. Click the link below to confirm this email for your account. Please note that this confirmation link is valid for one hour only. If you don't confirm your email within this time frame, you may need to request a new confirmation link. If you did not sign up for Grass, you can ignore this email. Your email will be removed from our system." So wannan shine kashedinsu. So kar ka sake wannan link ɗin ya kai awa 1 baka je ka shiga ba. Sai dai ka ƙara zuwa ka yi request ɗin wani, ba wai shikenan account ɗinka ya lalace ba. An gane ko? Sai ka zo ka danna wajen confirm ɗin nan. So gashi nan verified, sai suka ce return to dashboard. So bari in koma, ba a browser nan ba ne? Browser nan ba ne. So gashi nan email ɗina ya verifying, kun gani ko? So gashi nan, alhamdulillah. So kowa ya je yayi verify na email ɗinsa. So wannan shine sabon update ɗin da Grass suka saki. So muna sa ran kusan kaman KYC su kenan. So kuma gaskiya project ɗin nan ba zai ɗauki lokaci ba, za a yi listing nashi, za a yi launching nashi. Insha Allah daga yanzu dai ba ma sa ran nan da wata 2 ko 3. Domin sun ce epoch 5 da muke a ciki yanzu zai ƙare ne next month. So in ya ƙare, ƙila ba lallai za a je wani epoch 6 ba, kawai sai dai a yi maganan listing. An gane ko? So kar a manta a riƙa kunna Grass. So za ku ga Grass ɗin ko wasu suna ganin cewa kaman Grass wai idan suka tara yana komawa baya. Ba komawa baya yake ba. Ga inda za ku zo ku ga Grass ɗinku nan wajen nan da kun taɓa. So kun ga epoch 1 ban yi participating ba, amma epoch 2 so guda 20 kawai aka yi da ni. Epoch 3 na yi claiming, na yi wannan, na yi claiming 1.85K na point ɗin nasu. Epoch 4 kuma wanda muka fita na yi claiming 31.65K. Epoch 5 da muke ciki yanzu 1.71K. So ya danganta su daman project ɗin su, sometimes za ka ga kana samun point da yawa, sometimes kuma di yanayin ƙoƙarin ka za ka ga point ɗin naka bai taruwa yanda ya kamata. So wannan shine. So a je a yi verifying, Ubangiji Allah ya datar da mu.